Soya abinda nake so in sanar da kawo mu zamna Libya, wallahi alkhairi yana tattare tare da Nijar, da gida da daji, ɗan Nijar shi tare da alkhairi. Duk yadda an kaso a kumtata ma ɗan Nijar, to sai Allah ya bashi mafita. Ku duba ku gani kamun da aka yi a Masarata da nan cikin Tarablus, 'yan kame-kamen da aka yi na kwana biyun nan. Kai tsaye Allah ya ba gwamnatin riƙon ƙwarya na garin nan bakin magana akan ɗan Nijar. Abu na farko kuma abinda nake godiya ga Allah subhanahu wataala, duk inda ɗan Nijar yake, wallahi la'adim, eh an kace wani ɗan Nijar ne, to sai ka sami ana mai kyakkyawan zato. Alhamdulillah, Allah mun gode maka da ka mana wannan matsayi. Gwamnatin riƙon ƙwarya da kanshi ya fito ya ce ɗan Nijar, 'yan Nijar kenan da ake gani musulmi ne ciki gaba da bayansu. A ga sallah, ga zuwa masallaci, in kana mu ɗan Nijar magana bai iya kallon fuskar mai gidan shi. Alhamdulillah hamdan kasiran. Wannan baiwar Allah subhanahu wataala ya muna, ai sai mu Allah subhanahu wataala godiya. Sa'annan mayyan su kuma suka fito suka yi magana akan 'yan Nijar. Ɗan Nijar ya tsaya matsayin da Allah subhanahu wataala ya aje shi. Allah mun gode maka da kai mana wannan matsayi. Sa'annan kuma gashi Allah ya kawo mana shugabanni masu ƙoƙarin su ceto mu. Allah kuma ya kama musu. Komisar Kima Abdulaziz, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya yi maka jagora, Allah ya ruha maka asiri, Allah ya shiga cikin al'amuranka, Allah ya kare gabanka, Allah ya kare bayanka. Albarkacin Annabi da Alkur'ani, albarkacin wannan watan Ramadan, muna maka fata alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, Komisar Abdulaziz. Shugaban ƙasar mu Abdurrahman Tchiani, Ubangiji Allah ya maka gata, Allah ya tsare mana kai gaba da baya. Majalisar mu ta ceton ƙasa gaba ɗaya, Ubangiji Allah ya kare mana ita, Allah ya kare mu ɗan Nijar na gida da na daji, gaba da bayan ɗan Nijar, Ubangiji Allah kai mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na barku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa musuwa, ina muku fata alkhairi. Yau 15 ga watan Rahma, watan Ramadan, watan da aka yi inta bayu daga watan jahannama. Allah ka sa muna ciki, Allah ka sa 'yan Nijar suna ciki masu nagarta. Ya rabbi samawati wal ard. Jama'a, Allah shine Allah. Wallahi duk wanda ya ce Allah, Allah shi tare da shi. Duk wahalhalun da 'yan demokradiyya sun kai ta bamu, da cin amana da sun kai ta muna, da sata kuɗin da sun kai ta muna a Nijar, wallahi sai yanzu Allah ya kawo muna mai hidda mu da kitse daga wuta. Allah ya kawo muna jajirtattun mazaje gida da daji, suna can sun tsare muna gida, sannan kuma nan daji ga wasu mazaje na suna fama akan mutanen mu 'yan Nijar, irin su Abdulaziz komisar na nan Libya. Masha Allah, haka ake son jajirtattun mazaje. An ba mu wahala a baya, mun shiga kuba a baya, an kusa sayar da mu, sai yanzu mazaje Allah hiddo muna wasu daga cikinmu masu kishinmu, masu son mu, wanda ke son su ga ci gaban Nijar. Dan Allah jama'a, ‘yan uwa, mu dunkule mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu kama a mu yi tsaye, mu sa Nijar kin nan gaba, mu sa Allah gaba, mu sa Nijar gaba, mu taimaka, mu ba da haɗin kai 100% akan Nijar kin nan, akan shugabanninmu. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, albarkacin Alkur'ani da wata da Annabi da Alkur'ani. Allah ka taimaki ɗan Nijar duk inda yake, gida da daji. Allah ka ba mu sa'a. Allah ka sa tutan nan ta Nijar ta kaɗa cikin arziki, kuma insha Allah sai ta kaɗa cikin arziki in Allah ya raida, da son mai so da ƙin mai ƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku fata alkhairi, na barku lafiya.
Nijar, inda ɓangaren yawon buɗe ido ke fuskantar koma baya, musamman a 'yan shekarun baya-bayan nan, la'akari da yanayin da ƙasar ke ciki tun bayan karɓe iko da sojoji suka yi a ƙasar. Wakilinmu Isu Mamman a yankin Tawa ya duba mana wannan batun cikin wannan rahoto da ya haɗa mana.
A cikin shekaru 10 da suka gabata, sashen yawon buɗe ido ya fuskanci ƙalubale sosai, musamman tun lokacin da aka samu tsirowar ƙungiyoyin 'yan ta'adda, inda ƙasashen ƙetare irin na Turai da Amurka suka jefa wasu yankunan ƙasar cikin jallayi, alamar da ke nuna yankunan na tattare da haɗari na ziyara. To ko za a iya cewa wannan matsalar kaɗai ta jinyo wa sashen kuma baya? Umar Saidi masharanci ne, yana mai cewa.
Zan yi ɗora bisa kan bayanai wanda minista ta yawo buɗe ido da sana'o'in hannu Ta yi a ranar 26 ga watan Fabrairu ta kawo matsaloli da dama bisa kan abin da yake hana ci gaban wannan yawon buɗe ido a cikin ƙasar mu ta Nijar. Na farko, ta yi magana bisa kan nan cutar da an yi a 2019 wadda ake ce ma COVID-19. Ta yi bayani kuma bisa kan bayan an yi juyin mulki, ECOWAS ko sai da yawo ta samu na takunkumai da dama sun kawo cikas cikin tahiyar nan yanayi na idanu a cikin ƙasar mu ta Nijar. Su ne sun ka kawo yanayin da yasa wannan 'yan yawon buɗe idanu ba su zuwa cikin ƙasar mu ta Nijar.
To ko baya ga jerin matsalolin na bullar cutar COVID-19 da ma na juyin mulkin da suka haifar da takunkumai, ana kuma nuna yatsa ga sabuwar dokar da sabbin hukumomin ƙasar suka huɗu na tantance masu shigo ƙasar. Sai dai ga Malam Jafar, ƙwararre a yawon buɗe ido, ya ce dokar ba ta da wata matsala face sauyin yanayi ne kawai.
Mun san duk ƙasashen duniya inda an ce to an samu wata matsala ta mulki, ba ma juyin mulki ba, ta mulki ma, to 'yan yawon buɗe ido ba su koma wannan kasa, sai su gudu. Kun ga akwai doka da an kasa a cikin Nijar wadda take ana verifiyan mutane masu shiga cikin Nijar. E dokan nan tana bisa hanya fa. Saboda su kan karan kansu 'yan yawon buɗe ido sun sa kansu cikin wasu ɗabi'o'i waɗanda mutane da yawa waɗanda an mugaye daga cikin tura amma suna tahiyar sunan yawon buɗe ido ne, amma da wani abu daban wanda bai shahi abin da ya kai su ba. Ka gani yana shahuwar wannan ɓangare. To saboda yanayi na ta'addanci na zamanin da muke tahiya yanzu, duk shi ya ka sauyin al'amari da yawa, abubuwa sun gagara. Amma da zaka ga dan yawon buɗe ido shi kaɗai cikin daji ƙauyuka, ka gani yanzu abubuwan sun gagara, wanda ma yake ɗan gari ne sai ga bai iya kwana waje yanzu.
Dubban masu kere-kere da wasu ayyukan hannu ne suka fada wani hali sakamakon tsinkewar ziyarce-ziyarcen masu shigo ƙasar da sunan yawon buɗe ido. Halilu Alhaji Daud, shugaban ƙungiyar masu husawoyin kere-kere a wata cibiyar ayyukan hannu ta jihar Tawa, ya ce.
Lalle raɗaɗin rashin tourism da sauransu da rashin baƙi, wannan abubuwan da suka ɓace muna tsawon lokaci, ita gwamnati uwa ce, san duk abin da ya kamata ta yi ma al'ummarta da yake ba su samun dama yanzu turiskin su zo wajen su koko su samu su hidda kaya ƙasashen waje, a sauƙaƙa musu wasu abubuwa na rayuwa.
Bayanan da ke tasowa nan da can a kafofin sada zumunta na zamani game da hare-hare da ke faruwa a ƙasar da ma yadda wasu ƙasashen ƙetare ke kallon lamarin na taimakawa sosai ga ƙara mai da hannu agogo baya a sashen yawon buɗe ido a ƙasar. To sai dai kuma akwai buƙatar gwamnati ta sake salo wajen faɗakar da jama'a.
Cikin shiri na musamman mai suna Yamanai Mutanen Allah kashi na 7. A dai wannan rana ta yau ne 'yan uwa, Amurka ƙarƙashin jagorancin Donald Trump da haɗin gwiwa ta ƙasar Birtaniya suka yi wani mummunan shiri na kai wani mummunan farmaki da hari wanda suka shiryi ƙaddamar da shi a ƙasar Yaman, musamman akan mutanen Houthi. Wannan shiri shiri ne shiryayye kuma mummunan shiri aka shirya. An shirya manya-manyan jirage, hatsabiban jirage na ruwa, na yaƙi da masu leƙen asiri. Wannan shiri an shirya shi ne domin a hari manya-manyan radodin tsaro da ma'ajiyar makamai da sansanin sojoji da kuma salwantar da dukiya da rayuka masu yawan gaske. Wannan shiri an shiryo shi ne domin a yi wa wannan ƙasa kwab ɗaya, domin an shirya yadda za a raunana tsaronta. Da zarar an samu wannan nasara, shikenan sai a yi ta mata ruwan bamamai har sai an kayar da ita ƙasa. ‘Yan uwa, wannan shiri na yin wannan mummunan hari an ƙaddamar da shi. Waɗannan jirage da missiles da jirage marasa matuƙa da kuma jiragen sama da jiragen ruwa kusan guda 14, duka an yi wannan shiri ne don a durƙusar da wannan ƙasar lokaci guda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma cikin ikon Allah da tsarewa ta Allah da dafawar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan shiri bai nasara ba. An dai samu mutum 9 sun yi shahada yayin wannan hari. Sun yi ƙoƙarin harar wa'annan radodin tsaro, amma wannan hari bai yiwu ba saboda tsananin tsaron da yake wurin da kuma kariyar Allah. Jin haushin sun kasa cimma asalin hadafinsu, wato harin da suka yi niyyar kaiwa don ɗaiɗaita wannan ƙasa. Wannan fushi ya sa sun canja akalar harin zuwa cikin mutane. A hakan ma dai ba su samu nasarar yin hakan ba. Shine abin ya tsaya a mutuwar waɗannan mutane 11, wasu kuma sun ce 9. Bayan lafawar wannan ƙura, sun yi martani mai zafi da baki, yayin da kuma daga yanzu zuwa kowane lokaci muke sa ran ganin mummunan martanin da ita wannan ƙasa ta Yaman za ta aiwatar a matsayin ramuwar abin da aka yi mata. Mai magana da yawun rundunar 'yantar da al'ummar Yamanai, wato Jaish Tahrir Sha'ab Yamani, a turance a ce Yemen's People Liberation, ya gabatar da zafafan maganganu da martanai wanda hakan ke nuna lalle sun ji zafin al'amarin kuma za su mayar da mummuna kuma zazzafin martani. Wannan rundunar ta fara da cewa After the US-British aggression against Yemen, Yemen naval operation against US-British ships will resume and we will confront escalation with escalation. Bayan kai harin haɗin gwiwa tsakanin Amurka da British, wato ƙasar Ingila, akan ƙasar Yaman, rundunar sojin Yaman ta ruwa ta yi shiri tsaf domin ƙalubalantar Amurkan da kuma ƙasar British, wato ƙasar Ingila, a bakin ruwa. Ya ci gaba da cewa, za mu dawo da farmakar jiragen Amurka da Birtaniya, za kuma mu fuskanci wannan yaƙi, za mu fuskanci yaɗuwar yaƙi da yaɗuwar yaƙi. Mai magana da yawun rundunar ya ci gaba da cewa, the response of the US-British aggression will not be delayed much longer, and the ceiling of Yemeni operations will rise and will be included a new land target in addition to targeting commercial and military ships. Martaninmu ga ƙasar Amurka da Birtaniya ba abu ne da zai ɗauki lokaci mai tsayi ba, sannan aikin takaita ko kuma rufe zirga-zirgar jiragen ruwa da kuma datse teku zai faɗaɗa, zai haɗar da wata sabuwar ƙasa wacce za ta shiga cikin target ɗinmu. Sannan bugu da ƙari kuma, hadafinmu ko kuma target ɗinmu zai kasance har da jiragen kasuwanci da kuma jiragen yaƙi. Jaridar Al-Ahdas Yamani ta rawaito rundunar sojojin ƙasar Yaman suna cewa, the US aggression will not be unanswered. Farmakin da Isra'ila ta kai, afuwan, farmakin da Amurka ta kai ba zai zamo marashin ansa ba. Abin nufi, za dai a mayar da amsa kenan, za a mayar da martani. Ya ci gaba da cewa, America and the British ship will be included in the target bank and the targeting of the capital Sana'a will be responded to within the coming hours. Escalation for escalation. Jiragen Amurka da Birtaniya za su saje cikin ƙasashen da za mu kai wa hari a bakin ruwanmu, sannan kai wa babban birnin ƙasarmu Sana'a hari abu ne da za mu mayar da martaninsa nan da 'yan awanni kaɗan. Za mu yaɗa yaƙi da yaɗuwar yaƙi. Sai kuma shugaban babbar majalisar ƙoli, wato Supreme Political Council, SPC, jagoran wannan majalisa mai suna Almahdi Almashat, shi ma ya magantu, inda ya ce, any ship link to the Israel entity will not pass through the Red Sea, no matter the cost. Kowane irin jirgi inda ya iya da alaka da ƙasar Isra'ila ko kuma za shi ƙasar Isra'ila, to ba zai samu damar biyowa ko kuma ratsa Red Sea ba, kuma ko me tsadar hakan, abin nufi, ko ma me zai faru ya faru. Jaridar War Insight ta bayyana cewa the US bases in Saudi Arabia, Qatar, United Arab Emirates, Dubai, and Bahrain are put on full state alert after assisting in USA strike on Yemen. Sansanin sojin Amurka da ke ƙasar Saudi Arabia da wanda yake sansanin Amurkan da yake ƙasar Qatar da kuma wanda yake a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato Dubai, da kuma sansanin sojin Amurka da ke ƙasar Bahrain, an umarce su da su kasance cikin shiri saboda sun taimaka wurin kai farmaki da Amurka ta yi zuwa cikin ƙasar Yemen. Tankers and AWACS plane took up from this basis. Tankokin yaƙi da kuma manya-manyan jiragen nan masu ɗaukar kayan yaƙi da mutane wanda ake kiransu da suna AWACS plane. Duka waɗannan jirage manya da kuma manyan tankoki da suke cikin waɗannan sansanoni an canza musu guri, an kwashe su. Sun fita.